Muna cikin magana akan mai haila ta taɓa Ƙur'ani. Mun ji maganganun malamai, kuma mun ji magana kala biyu, da wanda suka ce a taɓa da wanda suka ce kar a taɓa. Waɗanda suka ce a taɓa, mun ji a ƙasar da ya gabata na huɗu kenan ko, sun ce suna da hujjar kar a taɓa, sun kawo aya la yamassuhu illa al-mutahharuna. A ƙarshen ƙasar na huɗu mun yi bayani wannan ayar ba kama da alaƙa da taɓa Ƙur'ani. Mai so sai koma ji ƙasar. To hujja biyu suka bayar, sun kawo hadisi, ko muka ce hadisin ingantacce ne, Albani ma ya inganta shi cikin Irwa'ul Ghalil juz'i na 1. To wannan hadisi da suka kawo, to akwai maganganun malamai. Shi kanshi a Sheikh Nasir Al-Albani ya yi magana a cikin Tamamul Minna, yake cewa wal muradu adam tamkinil mushrik min masihi. Domin kun san mun ce suna da hujja ta biyu ko hadisi, wannan hadisin da suka kawo, to abin da ake nufi mushrikai ba musulmi ba. Kun gane da kyau ko? La yamassuhu ay la yamassu alquran illa tahir. To mushriki ba zai taɓa Qur'ani ba sai mumini mai tsarki. Mala ya ce wannan abin da ake nufi adamu tamkinil mushriki min masihi shine ana nuna baiwa mushrikai su taɓa Qur'ani. Wa huwa ka hadis, kamar hadisin naha anis safar bil qur'ani ila ardil adu, cewa manzo Allah ya hana a ɗauki Qur'ani a kai shi garin maƙiya kafirai kenan, min gairi darura, in ba da larura. Sannan Sheikh Albani ya sake cewa fala qawlihi la yamassu alquran illa tahir, cewa babu mai taba alqur'ani sai mai tsarki, ai almu'min. Yace sawa'un kana ba'da zalika muhdithan hadasan akbar aw asgar, fala yujadu hunaka nassun sahihun sarihun fi adami jawaz mass alqur'ani liman kana ala alhadath alakbar aw asgar. Malam ya ce ku sani ba a samu wani nassi ingantacce ƙarara da ya zo wajen hana ko kora halaccin taɓa alƙur'ani ga mai hadasi babba ko ƙarami ba, babu wannan nassin ingantacce, ji Shek Nasiruddin Albani. Akwai fatawoyi da bincike masu yawa na malaman ilimi waɗanda aka yadda da su amintattu akan lallai mai haila da mai biki za su karanta alƙur'ani su taɓa shi, wannan babu wata matsala. Saboda haka duk sanda mace take haila to ta riƙa zikirora, zikirin safiya da na mareci da zikirin tashi bacci da na farkawa da na shiga bayi da na fita, dukki idan lokacin yayi zikiroran salloli da ake bayan sallah, ba ki yi sallah ba amma ki yi zikiroran Ƙur'ani. Kuma duk sanda kike son karanta Alƙur'ani ki ɗauki Alƙur'ani ki karanta, babu inda Allah ya hana ki, babu inda manzon Allah ya hana ki, ba aya ba hadisi ingantacce ko ɗaya, maganganun malamai ne kawai. Ko mu nan da muke da awon malikiyan ma, to Imamu Maliku bai tare da mu anan, dan bai yarda da wannan karatun shi ma Imamu Malik. Allah ya taimake mu ya ba mu ikon ganewa da gyarawa. Wannan shine abin da zan iya cewa game da wannan, insha Allah sai mu ci gaba a gurguje. Malaka al-hukmu thani, hukunci na biyu, as-siyamu, shine azumi. Fa yahrimu ala al-ha'id as-siyam, azumi ya haramta ga mai azumi, ai ga mai haila, farduhu wa nafluhu, na farilla ko na nafila, haramun ne mai haila ta yi azumi. Ba wai ma in ta yi bai ba, a'a, in ma ta sai an rubuta mata zunubi. Wala yasihu minha, kuma ko ta yi ma bai inganta ba, Allah bai so. Lakin yajibu alaiha qada'ul fardi minhu, Sai dai wajibi ne za ta rama na farilla daga ciki. Li hadisi Aisha radiyallahu anha, saboda hadisin na Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce: kana yusibuna zalika ta'anil haid fa nu'maru bi qada'i sawmi wa la nu'maru bi qada'i salat. Tace haila ta kasance tana samun mu, sai a umurce mu da rama azumi, ai da rama sallah, amma ai sai a umurce mu da rama azumi, amma ba ma rama sallah. Wato duk azumi, wato duk sallar da ta samu mace, idan mace tana azumi, ma'ana idan mace tana haila, ai kun ga ba za ta yi azumi ba ko? To in ta gama haila kuma ba za ta rama sallah. Idan mace tana azumi ba za ta yi sallah ba. To kuma in ta gama, aka gama azumin, hailarta ta ɗauke, za ta ci gaba da azumi in watan Ramadana ne. Amma sallah fa ba za ta rama sallah ba, amma shi azumin za ta rama shi. Kenan duk sallar da mace ta bata yi ba saboda haila ba ta rama ta, an yafe mata ne gaba ɗaya. Amma azumi ba za ta yi ba, ko na nafila ko na farilla. Amma in na farilla ne, to daga baya za ta rama. Kun gane wannan? Hadisi ne muttafaqun alaihi. Malaka wa idza hadat wa hiya sa'ima batala siyamuha. Idan mace tana haila, ai mace tana azumi, sai haila ta zo mata, to wannan azumin wannan rana ya ɓaci. Walau kana zalika qabila al-ghurubi bi lahza, ko da 'yan seconds, bai kai ma minti 1 ba, in za a iya ganewa, 'yan seconds ya rage rana ta faɗi, sai haila ta zubo mata, shikenan wannan yinin kuma sai ta haƙura, ba azumin wannan yini. Wajaba alaiha qada'u zalika al-yawmi, wajibi ne sai ta rama azumin wannan yinin, in kana fardan, in na farilla ne. Amma idza ahasab bintiqal al-haid qabla al-ghurubi, amma idan mace tana azumi sai ta ji alamun hailarta za ta zo kafin rana ta faɗi, sai tana jin alamun hailarta za ta zo, ba ta kusa zuwa, lakin lam takhruj illa ba'da al-ghurubi, amma hailar bata zo ba sai da rana ta faɗi, to fa inna sawmaha tamun, azumin wannan yini ya cika, wala yaqulu ala al-qawli sahih, kuma azumin bai lalace ba bisa magana ingantacciya. Li'anna dama fi batin al-jawfi la hukuma lahu, domin jinin haila sanda yake cikin jiki bai fito ba, babu wani hukunci a kansa. Wa li'anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama lamma su'ila ala al-mar'a tara fi manamiha ma yara ar-rajul, domin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da aka tambaye shi game da mace in ta ga abin da namiji yake gani a cikin bacci, ma'ana ta yi mafarki na sha'awa har ta fitar da wani abu, hal alaiha gusulun, za ta yi wanka? Ƙala na'am idza hiya ra'atil ma'a. Sai manzo Allah ya ce i za ta yi wanka idza hiya ra'atil ma'a, in ta ga ruwa. Fa'allaqa al-hukma bi ru'yatil mani la bintiqalihi. Mala ya ce sai manzon Allah ya alakanta hukuncin da ganin mani ba da jin alamun fitarsa ba. To a nan ku lura, manzon Allah ya yi amfani da kalmar ruwa, shi kuma na al'allamatu Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin ya yi amfani da kalmar mani. To amma waccan maganar ita ce daidai. Manzo Allah bai ce mani ba, sai ya ce idza hiya ra'atil ma'a, dan mace ba ta da mani, kwai gare ta na haihuwa, ba ta da mani. Fakadhalika alhaidu, haka nan haila, la tathbutu ahkamuha illa bi ru'yatihi kharijan la bintiqalihi. Haka nan haila, hukunce hukuncenta ba za su tabbata ba saboda ana jin alamun za ta fita, sai in jinin haila ya fito waje an gan shi. Amma jin alamu bai ɓata azumi. Hukunci ma kowane iri na haila ba zai hau ba dan an ji alama za ta zo, sai in haila ta zo. Wa idza tala al-fajr wa hiya sa'imun wa hiya ha'idun, idan alfijir ya fito mace na haila, lam yasihha min siyamu dhalika al-yawm, to azumin wannan yini bai inganta ba, ba za ta yi ba. Walau dahurat ba'da tulu'il fajr bi lahaza, ko da bayan saka Ko 3 da fitowa alfijir sai haila ta ɗauke. Ba dai haila tana ta dai fita dai bayan fita alfijir ko da da sakan ɗaya ne, to azumin wannan rana babu shi, sai ta haƙura sai rana ta gaba. Wa idza dahurat qabila alfajr, idan kuma mace ta samu tsarki dab da fitar alfijir, fasamat, sai ta yi azumi, sahha sawmuha, azuminta ya inganta, wa in lam taktasil illa ba'da alfajr, ko ba ta samu yin wanka ba sai bayan fita alfijir. Misali, ya rage saura minti 2 alfijir ya fito, sai haila ta ɗauke, ta ga farin ruwa ya zo, wannan alƙasatul baida, ta san haila ta ɗauke ko? To yanzu cikin minti 2 ai ba za ta iya yin wanka ba, amma tana iya kurɓar ruwa, tana iya shan hura. To sai ta yi maza ta ɗan kurɓi ruwa cikin minti 2 nan kafin alfijir ya fito, shikenan azumin ta ya inganta. Kai da ma ta ɗauke saura minti 1, a kawo mata hura, kafin a kawo hura ina har lokaci ya ƙure. Kaga ba ta yi sahur ba, ba ta yi wanka ba, amma za ta yi azumi, illa za ta yi wankanta bayan fitowa alfijir. Wannan ba komi, azuminta kuma ya inganta. Li hadisi Aisha radiyallahu anha, saboda hadisin na Aisha, Allah ya kara mata yadda, kala tace: kana Nabi sallallahu alaihi wa sallama yusbihu junuban, manzo mai tsira da aminci ya kasance yana wayan gari mai janaba, min jima'in ghaira ihtilamin, kuma jima'i ya sadu da iyalan shi ne, ba ko mafarki yayi ba. Manzo Allah ya waye gari yana da janaba, kuma janabar da saduwa yayi da iyalansa. Thumma yasumu fi Ramadana, kuma ya yi azumin watan Ramadana. Ma'ana ya tashi da janaba a jikinsa, bai samu yin wanka ba sai bayan fita alfijir, kuma ya ci gaba da azumin shi ba komai, saboda kasancewar ba kai wanka ba sai bayan fita alfijir, wannan ba matsala ba, bai shafi azumin ba. Muttafaqun alaihi. Sai alhukumu thalith, hukunci na uku, at-tawafu bil baiti, dawafi da daki na Ka'aba. Mala ya ce fa yahrimu alaiha at-tawafu bil baiti, haramun ne mace ta yi dawafi da daki na Ka'aba idan ta je umra ko hajji ko tana zaune a Makka. To bai halasta ta yi dawafi da ɗakin Ka'aba in tana haila. Farduhu wa nafluhu, dawafin nan na farilla ne ko na nafila, an hana ta. Wala yasihu minha, kai da ma za ta je ta yi dawafin, Allah ba zai karɓa ba, zunubi ma ta yi. Li qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallama li Aisha lamma hadat, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin da haila ta zo mata cewa: if'ali ma yaf'alu al-hajju ghaira alla tatufi bil baiti hatta tadhuri, ki aikata duk abin da alhaji ke aikatawa, sai dai kakki dawafi da ɗaki na Ka'aba har sai kin yi tsarki. Mu bari a ƙarasa shi. Wa amma baqiyatul af'ali, amma sauran ayyuka, kasa'ai baina Safa wal Marwa, kaman sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, wal wuquf bi Arafa, da tsayuwa a Arafa, wal mubit bi Muzdalifa, da kwana a Muzdalifa, wa ramil jimar, da jifan jamrori, ko Bahaushe abin da yake cewa jifan shaitan, wa gairi da wani su, min manasikil hajji, na ayyukan hajji, wal umrati, da umra, falaysat haraman alaiha, duk ba wanda aka haramta ma mace. Shi yasa da mace za ta je dawafi, ta yi dawafi, tana so ta wuce sa'ayi, bayan ta gama dawafi, ta yi raka'o'i biyu na dawafi, sai haila ta zo mata, suka ce ta wuce ta je ta yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, dan shi bai da sharaɗin tsarki, dawafi ne ke da sharaɗin tsarki. Wa ala hadha, to akan wannan, falau dafatul unsa wa hiya tahirun, da mace za ta yi dawafi tana da tsarki, thumma kharaja al-haidu, daga baya sai haila ya zo mata bayan ta ba da tawafi, bayan ta gama tawafi mubasharatan nan take, aw fi asna'i sa'ayi, ko kuma ma har ta fara sa'ayi sai jinin haila ya zo mata, fala haraja fi zalika, babu laifi, ta ci gaba da sa'ayin ta kawai ta gama, domin shi baya da sharaɗin tsarki shi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. To game da wannan gaba ta ɗawafil ifada, akwai wani abu da nake so mutane su gane. Ɗawafin umra Rukuni ne daga cikin rukunnan umra. Shi kuma duk abin da ka ji an ce rukuni, domin da rukuni da sharaɗi kusan duk abu guda ne. Bambancinsu shi ne, shi sharaɗi yana wajen abin da yake ma sharaɗi ne, shi kuma rukuni yana cikin abin da yake ma rukuni ne, kuma hukuncinsu ɗaya. Idan babu sharaɗi ga abu, wannan abin ya ɓaci. Hakanan idan babu rukuni a cikinsa, to shi ma abin ya ɓaci. Misali, ruku'u rukuni ne a sallah, sujada rukuni ne a sallah. To idan ka bar sallah, ai ka bar ruku'u ko sujada, ai baka sallah ba. Alwala sharaɗi ce a cikin sallah. Me yasa ita ba a kira ta rukuni ba? Saboda alwala wajen sallah take, amma sallah ba ta yi wa sai da alwala. To da haka ita ma sharaɗi ce. To ɗawafin umra rukuni ne, in babu shi ba umra. Ɗawafin ifada rukuni ne a aikin hajji, in ba shi ba hajji. To akwai wata matsala da ke faruwa. Tunda mace ba ta ikon ta yi ɗawafi na ifada ko na umra idan ta je aikin hajji, to in na umra ne da sauƙi, ƙila kafin ta gama zamanta na Makka, insha Allah hailarta za ta ɗauke. Amma inda matsalar take yanzu, misali mace ta shiga jirgin farko, an tafi, an je za a tafi aikin hajji, ƙila ta tafi ko ranar 8 ga wata ko 9 ga wata, ƙila ko ma ranar sallah, tana nufin ma sai ta gama kwanakin Mina ta dawo ta yi ɗawaful ifada, domin yin ɗawaful ifada ranar sallah ba ƙaramin tashi hankali ba ne, ana iya kashe kama wurin saboda cunkoso da wahala. Mutane sukan jinkirta su bari sai ranar 11 ko 12 su taho su. Wani lokaci ma ranar 12 da yake ana baro Mina a tunkaro, shi ma wahala. Wani lokaci sai a murƙushe ka, a yi kata-kata da kai, muka sa'a ba a wurin har mutuwa ake. To ta bari sai lokacin za ta zo ta yi ɗawafin ifada, tana dawowa gida sai haila ta kuci, kuma an ce za su wuce gida bayan sati ɗaya, ita kuma hailar ta kwana 10 take. Ba ce ba ta yi ɗawafin ifada ba. In ba ta yi ɗawafin ifada ba, ba ta gama aikin hajji ba. Kuma in ka ɗamara da aikin hajji, dole sai ka gama. To akwai rikici ko babu? To matsalar da ke faruwa, a mace in ta shiga wannan halin ba ta yi ɗawafi ba, kamar yadda mun ji a baya ya faru ga Nana Aisha ko manzo Allah ya ce ta jira sai ta gama ta je ta yi ɗawafi. To hukumomin alhazanmu yanzu da yawansu suna jahiltar hukunce-hukunce na addini. Sauƙin abin ma da yake ana kafa kwamitota na malamai waɗanda suke kula da harkokin addini, amma shi ma siyasa ta lalata abin. Saboda haka in aka ce kujera ce ta malamai masu wa'azi zuwa aikin hajji, sai ɗan siyasa ya ɗauko wanda yake so ya kai. Wani malami ne na addini, ya yi karatu na addini, amma bai taɓa zuwa aikin hajji ba. Wallahi in ka ce zai karanta da waɗanda suka yi aikin hajji, ƙarshe su za su riƙa koya mai abubuwa, za a yi kwamata don shi aikin hajji wanda ya saba zuwa shi ya kamata ya jagoranci al'umma. Shi bayan ka karanta shi sai ka yi aikace za ka gane shi. In ba haka ba, in ka ce za ka jagoranci al'umma ba ka taɓa aikin hajji ba, za a yi kwamata da. Akwai lokacin da wata mata, ban taɓa zuwa aikin hajji ba lokacin, aminiyar mahaifiyarmu ce. To ɗanta mai hali ne, yana yawan kai ta umra da hajji, ko da yaushe tafiya take. To sai tana kira na ina karanta mata, ni kuma sai in ɗauki littattafai irin su Risala da manyan littattafai sai in ta karanta mata. Ni kuma ina ganin saboda yadda na daddake wurin, ina ɗan yaro ƙarami, ko auren fari ban yi ba, amma ina kallon yadda na daddake yadda ake aikin hajji. Har misali nike mata, kin ga in kika zo daidai wuri kaza inda za ki ga kaza da kaza ɗin nan, ashe wannan abin da nake faɗa duk an roshe masallacin, babu shi yanzu, an roshe. Wani lokaci na yi mata bayani sai inda tana to ce daidai wurin nan da za ki ga kaza da kaza, sai in ga kawai bata gane ba, sai ta ce in Allah ya so dai wata rana za ka ji.
Ashe ita ta san babu abin da nake faɗi, ni kuma ga shi rubuce na gani, amma an riga an wuce wannan layin, an roshe masallacin, yanzu ba wannan tsarin ake mishi. Sai da na fara zuwa aikin hajji, ina zuwa da na dira wurin, wallahi Ka'aba sai na ga kamar na samu ɗimuwa, saboda ina ganin na haddace Ka'aba da komi. Da ranar na tafi wurin sai na ga kamar ma ba nan ba ne, wai ko mafarki nake yi ko da gaske nan ne? Wallahi sai da samu kamar yan ɗimuwa, saboda ganin nake kamar labari, ni ba haka na san wurin nan. Ke ne yanzu dai bayanan da nake ma waɗanda nake karantar da su shirme nake yi a shi. To aikin hajji yana da wannan. To wani lokaci hukumomin alhazan da shugabannin ma'aikatan ba su da ilimi na addini, sai a zo a ce jirgin ki ya zo, dole ki shiga, kuma babu wani uzuri sai kin tafi. To dole a riƙa tsayawa, macen da aka san tana jinin al'ada ba ta yi ɗawaful ibada ba, wallahi dole a jinkirta mata, ko da hukumar alhazai za ta ware mata kuɗi ne a kama mata wani jirgi daban, a sa ta wani jirgi daban ya ɗauko ta, ko a ce misali tana jirgin farko a mai da ita jirgi na uku ko na huɗu ko na biyar sai ta gama. In kuma jirgin su na ƙarshe zai tashi ba sauran jirgi, a biya, hukumar alhazai ta biya mata kuɗi ta shigo wani jirgin daban ta dawo gida ta da muharraminta. Wannan shine daidai. Domin me? In aka ɗauko ta ba ta yi ɗawaful ifada ba ta dawo, hajjinta bai cika ba, kuma dole dole sai ta koma Makka ta yi wannan ɗawafin, ko ta zo gida sai ta sake biyan kuɗin jirgi ta koma ta yi ɗawafi sannan hajjinta zai cika, in ba ta yi ɗawaful ifada ba. Idan kuma da ta dawo mijinta ya sadu da ita a wannan tazarar sadda ba ta yi ɗawaful ifada ba, sai ta sai rago ta yanka shi a garin Makka ta raba wa talakawan Makka sanadiyar saduwar da mijinta yi. Shi yasa abin da ya kamata hukumomin alhazai su yi wannan, in ta gama sai ta yi ɗawafin ta ta wuce, a canza mata jirgi. Idan ba a samu wannan ba, to ya za a yi? To akwai mafita. Malamai suna da fatawoyi da yawa, fatawoyin suna da yawa. Misali, Lajnatu Da'ima lil Buhusul Ilmiya wal Ifta, an yi mata tambaya akan irin wannan matsala, sai suka ce idza kana al'amru kama dhukira, idan al'amarin ya kasance kamar yadda aka ambata cewa haila ya zo mace kafin ta ɗawaful ibada, tana ba ta tana cikin harama da hajji, kuma aka ce dole sai ta baggare, kuma ba ta da muharrami, ba ta da miji a Makka, to sai suka ce to sharaɗin tsarki ya kawo a kanta na shiga masallaci ko ɗawafi. To a nan sai suka ce kawai ta je ta yi ƙunzugu, ta yi ɗawafi na umrarta ko na hajjinta. Idan ta yi wannan shi kenan. Malam ba laifi ba ne, ku mana uzuri, magana ce a ƙarasa ta. An gane da kyau ko? Sai suka ce in kuma zaɓi suka bata, idan tana iyawa, tana da hali, tana da wadata, ba za ta iya jira ba, ta bi su ta koma ƙasarsu, amma kar ta sake mijinta ya sadu da ita. In ta gama haila sai ta shigo jirgi ta dawo ta yi ɗawafin ta, shi kenan aikin hajjinta ya cika. Idan kuma ba ta da halin ta je ta dawo, kuma ba yadda za ta yi, sai suka ce to yanzu nan hukuncin tsarki ya kawo a kanta, sai ta je ta yi ƙunzugu. An dai san ƙunzugu ko? Sai ta yi ƙunzugu, sai ta je ta yi ɗawafin a haka nan da jinin. Su fata wanda suka ba da kenan. Suka ce kuma hujjar su, Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, kuma Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min kharaj, kuma ya ce fattaqullaha mastata'tum. Sannan manzo Allah ya ce za amartakum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum. Haka dai suka ta kawo irin waɗannan hujjojin. Wannan fatawa Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ba da ita, Al-Allamatu Ibn Al-Qayyim shi ma ya ba da ita. Sannan shi Bin Baz fatawar da ya bayar ya ce so da sai ta koma garinsu. Idan ta koma garinsu ta je ta yi tsarki.
Ai ma'ana kar ta koma garin su ta yi ɗawafi sannan ta koma. In ko za ta koma garin su, to dole ta dawo, kuma kan mijinta ya sadu da ita, ta tsaya nan. Duk da shi ma Bin Baz daga baya ya canza fatawa, ya yi wannan fatawa yana yi yana canzawa. To amma Usaimin da aka tambaye shi game da wannan sai ya ce in haka al'amarin yake, mafi sauƙi tana da zaɓi ta je ta yi allura idan jini ya zo ma mace na haila. Kuma wannan fatawa ta Usaimin ta fi kowace sauƙi, don akwai ruɗani. Manzo Allah ya ce haramun ne mace ta yi ɗawafi da jini, kai kuma ka bata fatawa cewa ta je ta yi ɗawafin da jini ko ba ka da nassi. Duk da yanzu sun fake da hujjar la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To wannan shi ma magana ce mai ƙarfi, tunda ba yadda za ta yi, in ba kai ce nan ba za ka ruɗa ta. To amma wannan fatawa ta Usaimin tafi shi cewa yayi tunda Allah ya kawo mu akwai mafita. Idan mace ta samu ta shiga irin wannan yanayin kuma ba ta da ikon tsayawa, kuma in ta je gida ba ta da halin da za ta dawo, to abin da ya kamata a yi, sai ta je asibiti, akwai allurar da ake yi jinin zai ɗauke. Idan mace na haila akwai allurar da za a yi mata, da an mata wannan allurar jini zai tsaya. To da jinin ya tsaya sai ta yi wanka ta je ta yi ɗawafin ta ta wuce garinsu, shi kenan ta gama aikin hajji. Wannan ita ce mafi sauƙi. To akwai ma abin da ya fi wannan zama shakundum, shi ne me? Idan mace ya halasta, idan mace za ta aikin hajji ko umra, ta yi tunanin haila za ta zo mata a wannan lokaci kuma tana iya ba ta tangarɗa irin wannan, ya halasta a yi mata allura ko a ba ta wani abu da zai hana hailar ta zuwa sai ta gama aikinta na hajji ko umra. Wannan halal ne, kuma tun farko shine mafi sauƙi. In mace za ta aikin hajji tana tsoron irin wannan matsalar, to ta yi ƙoƙari a yi mata allura ko a ba ta wani magani da zai hana hailar ta fita sai ta gama aikin hajji. Wannan halak malak. Wannan shine hanya mafi sauƙi insha Allah ta'ala. Muna cikin bayani game da hukunce-hukuncen haila. Mun ji hukunci na ɗaya, na biyu, na uku, yanzu sai hukunci na huɗu, shine sukutu tawafil wada'i, shine wato faɗuwar tawafin bankwana. Idan mutum ya je aikin hajji, in ya gama, sadda zai dawo gida, ana son aikin shi na ƙarshe a Makka ya zama ɗawafi da ɗaki na Ka'aba. In ka gama komi, to za a sanar ƙarfe kaza za ku yi ɗawafin bankwana. To so ake daga ɗawafin bankwana sai shiga mota, shi ake so ya zama aiki na ƙarshe. To wannan ɗawafi na bankwana, idan haila ta zo ma mace, ta riga ta yi ɗawafin ifada, in umra ne ta yi ɗawafinta na umra, yanzu ɗawafin bankwana ne ba ta yi ba. To sai kuma ya zama na tafiya ta zo, za su koma garinsu kuma tana haila. To shi wannan ɗawafin na bankwana an ɗauke mata, an mata rangwame. Shi ne malam ya ce su ƙoƙa ɗawafin wada'i anha, faɗuwar ɗawafin bankwana gare ta. Fa'iza akmalatil unsa manasikal hajji wal umra, idan mace ta gama aikin ayyukan hajji da na umra, thumma hadat qabla al-khuruj min baladiha, ay thumma hadat qabla al-khuruj ila baladiha, sannan sai haila ta zo mata kafin ta fita zuwa garinsu, wastamarra biha al-haidu ila khurujihi, kuma hailar ta ci gaba har zuwa fitanta, to fa innaha takhruju bila wada'in, za ta bar Makkan ba tare da ta yi dawafin ban kwana ba. Da hadisi Ibn Abbas radiyallahu anhuma, saboda hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, kale ya ce umiran nasu an yakuna akhira ahdihim bil baiti Illa annahu khuffifa anil mar'atil ha'id, an umarci mutane ya zamana aikinsu na ƙarshe a Makka shine ɗawafi da ɗakin Ka'aba, sai dai an yi rangwame ga mace mai haila, ita tana iya wucewa ko bata yi shi. Wala yustahabbu inda alwada'i an ta'ti ila babil masjidil harami wa tad'u. Kun san wasu wai sun ba da fatawar cewa idan mace na haila, to tunda ba za ta yi ɗawafin wada'i ba in za ta tafi gida, to wai sai ta zo bakin masallaci ta yi addu'a, sai ta riƙa. Bari ku ji, shine nan malam ya ce yake suka, ya ce wala yustahabbu indal wada'i an ta'atiya ila babil masjidi, ba a ce an so in za ta yi bankwana ta taho ƙofar masallacin harami ba, wata du'u, ta yi addu'a, li anna zalika lam yarid anin nabi sallallahu alaihi wasallam, ba a samu wannan ba daga manzon Allah. Wal ibadatu mabniyatun ala al, ita ibada ana gina ta ne akan abin da aka samu daga Allah ko manzon Allah. Balil waridu anin nabi sallallahu alaihi wasallama, hasali ma abin da aka samu daga manzon Allah yattali khilafa zalika, yana hukunta sabanin hakan ne. Fa fi qissati Safiya, a cikin qissar Safiya radiyallahu anha, Allah ya kara mata yadda, hina hadat ba'da tawafil ifada, yayin da haila ta zo mata bayan ta riga ta yi tawafil ifada, annan nabi sallallahu alaihi wasallama qala laha fal tanfir idan. Kawai sai manzo Allah ya ce ai to ta tafi haka nan kawai ta wuce, tunda ta riga ta yi tawaful ifada. Domin asalin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an shirya za a tafi, sai na Aisha ta gaya mishi cewa to fa Safiya tana haila. Sai ya ce to yanzu tana nufin tsayar da mu kenan za ta yi, ba za mu tafi ba, dan ya san tawaful ifada ne dole a tira ta. Sai na Aisha ta ce ai ya Rasulullah, ta yi tawaful ifada ta gama. To bayan ta gama tawaful ifada shine haila ta zo mata. To da haila ta zo mata yanzu kuma gashi ba ta yi tawafin bankwana ba, sai ce a to innan wannan ne kawai ta wuce wata a wuce. Kaga kenan shi an yi rangwame a kansa. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Walam ya'mur bil huduri ila babil masjid, manzo Allah bai ce ta je ƙofar masallaci ba. Walau kana zalika mashru'an la bayyanahu, da shari'a ce da manzo Allah ya bayyana. Wa amma tawaful hajj wal umra, amma tawafin hajji da umra, fala yasqutu anha, shi ba za a sauke wa mace ba, bal tatufu idza tahurat, dole sai ta yi shi idan ta samu tsarki. Al-hukm al-khamis, hukunci na biyar, al-muksu fil masjid, zama cikin masallaci. Mai haila ba ta zama cikin masallaci, zama dirsha. In mace na haila kar ta zauna cikin masallaci. Abinda aka ce ta yi, tana iya shigowa masallaci, kamar yanzu nan za ta gitta ta shigo ta nan ta wuce, tana haila ba laifi ba ne. Ko an aje wani abu za ta ɗauki ƙur'ani a masallaci ta je ta karanta ta waje, ba laifi ba ne. Amma zaman dirsha ba a yi, duk da an samu wasu malamai da suke ganin cewa ta yi ƙunzugu sai ta zo ta zauna don jin karatu a masallaci, amma magana mafi inganci wanda ta tabbata daga manzon Allah, hani ana ta aka. To shine malam yake cewa fayarimu alal ha'id an tamkusa fil masjid, haramun ne ga mace mai haila ta zauna a cikin masallaci, hatta musallal idi, har masallacin idi ma ya haramu alaiha, an haramta mata an tamkusa fihi, ta zauna cikin shi, duk da manzon Allah ya ce ta je, amma ba za ta zauna masallacin ba. Li hadisi Ummu Atiya, saboda hadisin Ummu Atiya radiyallahu anha, Allah ya kara mata yadda, annaha sami'at an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallama yaqul, lalle ita ta ji manzo mai tsira da aminci yana cewa yakhruju al-awati wa dhawat al-khudur wal khuyyal, ƙwailaye 'yan mata na faɗi su ɗazu, da manyan budurwai, wal khudur da kuma wal khuyyal, da kuma mata masu haila. Wa fihi ya'tazilu al-khuyyal al-musalla, sai dai a ciki an ce su matan masu haila su auracewa masallaci su koma gehe. Muttafaqun alaihi. Al-hukm sadis, hukunci na shida, aljima'u, saduwa. Fa yahrimu ala zawjiha an yujami'aha, Haramun ne mijin mai haila ya sadu da ita. Wa yahrimu alaiha tamkinuhu min zalika, kuma shi ma ita ma an haramta mata ta amince mishi in ya neme ta. Da qaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah, wa yas'alunaka anil mahid, suna tambayar ka game da haila. Qul huwa adhan, kace haila kazanta ne. Fa atazilun nisaa fil mahid, ku nisanci mata a wurin da suke haila, lokacin da suke haila. Fala taqrabuhunna hatta yadhurna, kar ku kusance su sai sun yi tsarki. Aya ta 222 a cikin Suratul Baqara. Wal muradu bil mahid, abinda ake nufi da mahid, zamanul haid, lokacin da suke haila, wa makanuhu, da wurin da haila ke fita, wa huwa al farju, shine farji. Wa liqaulin nabi sallallahu alaihi wa sallama, da kuma faɗin manzon Allah cewa isna'u kulla shay'in illa nikah. Domin lokacin da aka tashi aka yi hijira zuwa Madina, kun san iska Yahudawa da yawa a Madina, sai aka iska suna cewa wai mutum in zai sadu da matar shi, kar ya sadu da matar shi tana kwanciyar da ciki. Ba su yarda da wannan ba, yana sa a samu ɗa yana harare garke. Kun san dai harare garke ko? Suka ta kawo wasu abubuwa, shine manzo Allah ya ƙaryata su, yace isna'u kulla shay'in illa nikah. Idan mutum, sannan suka ce in mutum matar shi na haila, su Yahudawa ba a cin abincinta, ba a kwana da ita a ɗaki guda, ƙaurace mata ake, an yanke kowace mu'amala da ita kamar ba mutum ba. To da musulunci ya zo ce a kana zama da matarka in tana haila, ta yi abinci a ci, a zauna da ita, har wasanni da komi na nishaɗi. Abu guda aka hana, isna'u kulla shay'in illa nikah. Komi na wasa, saduwa da ita a al'aurarta lokacin da take haila shi ɗaya aka hana. Imam Muslim ya ruwaito shi. Saboda su musulmai sun haɗu akan haramcin saduwa da mai haila a farjinta. Baya halatta ga mutumin da ya yi imani da, ya ce wala ya hillu limri'in yu'minu billahi wal yawmil akhir, baya halatta ga mutumin da ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe an yaqduma ala hadha al-amri al-munkar, ya auka ma wannan al'amari na kyama, alladhi dalla ala al-man'i minhu kitabullahi ta'ala wa sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa ijma'ul muslimina. Wannan aiki wanda littafin Allah ya yi hani a kansa, sunnar manzon Allah ta yi hani a kansa, haɗuwan musulmai suka yi hani a kai. Fa yakunu mimman shaqa Allah wa rasula, duk wanda ya wannan ya zama cikin waɗanda suka saba ma Allah da manzon shi, wadda ba a ghaira sabilil mu'minina, kuma ya bi tafarkin da ba na mu'minai ba. Qala fil majmu'u sharh al Muhazzab, ya zo cikin al majmu'u sharh al Muhazzab na al Imam an-Nawawi kenan, yake cewa qala Shafi'i, al Imam Shafi'i yace man fa'ala zalika faqad ata kabira, duk wanda ya sadu da matar shi tana haila, haƙiƙa ya zo da mummunan zunubi, ya aikata kaba'ira. Qala ashabuna wa ghayruhum, malai yace malamanmu da wasu suka ce man istahalla waqa al ha'id hukima bi kufrihi, wanda duk ya halasta saduwa da mai haila to a hukunta kafircinsa. Amma kun ga addinin Shi'a halal ne. Kalamun Nawawi, wannan maganar al-Imam Nawawi. To anan shari'ar musulunci ta hana a sadu da mai haila. Akwai hikimomi da yawa waɗanda Allah ya kawo na haramta saduwa da mai haila, amma tun da lokacin namu ɗan kaɗan ne, ba sai na kawo su ba. Sauran minti ɗan kaɗan mu gama ko? Amma abin da nake so in faɗa muku a daidai wannan gaba a taƙaice, idan mutum ya sadu da mai haila, wanda yake saduwa da mace tana haila, banda babban bala'i da ya aikata na kaba'ira, to akwai bala'o'a da cututtuka da yake samu a rayuwar shi ta duniya. Zan gaya muku su a gurguje, da na tsaro su in bi kuma ku so filla filla. Likitoci sun haɗa akan cewa sun gano cututtukan da ake samu sanadiyar saduwa da mai haila, kamar yadda Allah ya ce qul huwa adha Ka gaya musu haila ƙazanta ne, sun tabbatar da ƙazantar ne. Har yau likitoci kullum suna bankaɗo cututtukan da ke saduwa, da yake samun mai saduwa da mai haila da ita mai haila. Har yau ba su gama gano adadin ba. Suka ce duk sanda suka gano wannan cutar, gobe sai su ga wata ta ƙaru. Azan ɗin nan da Allah ya faɗa, cututtuka ne da har yau duniyar likitanci bata gano adadin su saboda yawansu. Daga ciki, idan mutum yana saduwa da matar shi tana haila, abinda likitoci suka tabbatar shine idan mace tana rayuwarta, sanda take rayuwarta tana da wasu ƙwayoyin halitta waɗanda Allah ya sa mata suna yaƙar cututtuka a jikinta. Waɗannan ƙwayoyin halitta suke faɗa da cututtuka, suna kashe su. To idan mace na haila, waɗannan ƙwayoyin cututtuka, daga cikin cututtukan da suke illanta ɗan adam akwai ƙwayoyin cuta na microbe. Waɗannan ƙwayoyin cuta na microbe, idan mace na haila, to waɗannan ƙwayoyin halitta da suke kashe cututtuka sai su yankware, sai su zama suna da yanayi na rashin lafiya. Saboda haka ba su da ƙarfin da za su yaƙi waɗannan cututtuka. To shi kuma mutum ya ɗauki al'aurar shi ya sa a farjin mace a lokacin da take haila, to babban abin da yake kamar yaɗa ƙwayoyin cuta ne na microbe a lokacin da makaman da ke yaƙarsu sun shiga wani hali na rashin lafiya. To don haka yaɗuwar su waɗannan ƙwayoyin cuta na microbe da suke cikin jinin haila, in mutum ya sadu da matar shi tana haila, ƙwayoyin cuta na microbe za su shigo cikin al'aurar shi, ita kuma za su yaɗu a jikinta. Saboda haka za su saka mata cututtuka barkatai. Daga ciki suna sa mata cutar kumburin mahaifa, wanda cutar kumburin mahaifa yana haifar da cututtuka mabambanta daban-daban. Na kawo su, na so in karanta muku su, suna da yawa cututtukan. Daga cikinsu yana haifar da ciwon ƙoda, yana haifar da ciwo a mafitsara da kumburin mafitsara, wanda kumburin mafitsara hatsari ne babba ga ɗiya mace da ɗa namiji, kuma duk wannan abin yana haifar da su. Yana sa mace ta samu ciwon rashin haihuwa, ta daina haihuwa gaba ɗaya. Akwai wata matsala da take samu a hanyoyin maniyyinta idan ana saduwa da ita tana haila. Shi namiji yana samun cuta a hanyoyin maniyyinsa, sai waɗannan hanyoyin su samu ciwon kumburi su tattoshe ta yadda maniyyi ba zai iya gittawa ba, ya zo ya riƙa fita, sai daina haihuwa. Ita ma tana samun matsaloli a mahaifarta ta yadda waɗannan matsalolin za su sa ta koma ba ta iya haihuwa. Kai, akwai cututtuka sama da 100 da aka samu waɗanda da na so duk in zayyano mana da su, to amma saboda ƙurewar lokaci ba za mu samu ba. Amma dai ina so in gaya muku cewa wanda yake so, akwai littafi da na rubuta akan wannan matsala. Insha Allah kwanan nan ba da daɗewa zai fito. Duka na kawo abubuwa da yawa na cututtuka sun fi 50 waɗanda suke samun mai hailar da ake saduwa da ita lokacin da take haila, ko namijin da yake saduwa da ita tana haila. Bala'i ne gashi nan barkatai. Akwai wasu jiyoji guda biyu ko igiyoyi guda biyu da suke tasowa daga ƙoda, suka biyo ta cikin mutum suka je can wajen marenansa. Suna da tasiri sosai wajen tace ruwan mutum da ɗauko fitsari da kawo shi. Su kansu suna samun illa saboda saduwa da mace idan tana haila. Akwai bala'o'a kala-kala, Allah ya tsare mu. Sannan mutum na samun matsaloli ga mafitsarar shi, wanda samun matsala ga mafitsarar namiji hatsari ne babba a rayuwarsa. Duk yana saduwa sanadiyar irin wannan. Allah ya shirya da mu. Sai malam ya ci gaba da cewa, وقد أبيح له ولله الحمد ما يكسر به شهوته دون الجماع. To tunda Allah ya hana mutum ya sadu da matarsa, sai aka ba shi dama ya zo ya kawar da sha'awarsa banda saduwa, كالتقبيل والضم والمباشرة فيما دون الفرج. Ya halarta mutum matar shi na haila ya rungume ta, Ya yi kissing ɗinta, ya yi duk wasannin da ya ga dama da ita, da sharaɗin kar ya sa al'aurar shi cikin farjinta. Lakin al'aula, mala ya ce sai dai mafi dacewa, Allah ya ba shi da fi ma baina surrati war rukubati illa min wara'i ha'id, kar ya rungumi abin da ke tsakanin gwiwanta zuwa cibiyarta sai in ta ɗan ɗaura wani abu. Wannan ba cewa ya dole ba, ya ce mafi dacewa, don wani in ya kai ga haka kuma ba zai iya haƙuri ba, shaiɗan na iya ruɗarsa. Illa min wara'i ha'id, bi qauli Aisha radiyallahu anha, saboda faɗin maganar Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, kana Nabi sallallahu alaihi wasallama ya amuruni fa attaziru fa yubashiruni wa ana ha'id. Manzon Allah yana umarta ta sai in yi kunzugu, sai ya rungume ni ina haila. Hadisi ne muttafaqun alaihi. Kai, game da wannan, Allah maɗaukakin sarki ya ba da dama abinda maganar da aka samo daga Ummu Salama da Masruq da Alhassan da Abba da Ibrahim Nakhai da Ash-Sha'bi da Sufyan sauri da Muhammad bin Hassan da as-sahihu min qawli Shafi'i, magana mafi inganci da maganar Shafi'i, da Dawudu Zahiri, sun haɗu akan cewa Allah ya halasta ma mijin mai haila yin wasannin da zai karya sha'awoyin shi in dai ba saduwa ba ne, kamar runguma da sumbata da duk abin da ya shafi wasanni in dai ba saduwa da farji ba. Ibn Kasir yake cewa faɗin Allah da ya ce fa atazilun nisa a fil mahidi, ku nisanci mata a wurin da suke haila, ya ce ya anil farj, ana nufin farji, saboda faɗin manzo Allah cewa isna'u kulla shay'in illa nikah, ku aikata komai in ba saduwa ba. Wa lihadha dhahaba kasirun min al ulama, da haka da yawa daga cikin malamai, au aksaruhum, ko mafi yawansu, ila annahu yajuzu mubasharatul ha'id fi ma adal farj, ya halasta mutum ya wasa da matar shi tana haila in dai ba farjin ta ba, ko ina an halatta mishi ya taba. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa lahu an yastamta'a min al-ha'id wan nufasa'i bima fawqa al-izar. Mijin mai haila ko mai biki yana iya wasa da ita da duk abin da ke saman ɗan tofinta. Wa sawa'un istamta'a minha bi famihi aw bi yadihi aw bi rijlihi, yayi wasa da ita ne da bakinsa ko da hannunsa ko da ƙafarsa. Falau wada'aha fi batniha wastamna, da mutum zai fada saman ruwan cikin matarsa har ya fitar da mani, jaza, ya halatta, kuma gashi tana haila. Walau istamta'a bi fakhizaiha fa fi jawazihi niza'un bayna al-ulama'i, wallahu a'lam. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce da mutum zai sa al'aurar shi a tsakiyar cidan matar shi da take haila ya wasa da ita har ya fitar da mani, wannan akwai saɓani, wasu suka ce ba matsala, wasu suka ce kai. Amma dai abin da aka samu a nasi ƙarara ya hana shine saduwa da farjin nan, shi kaɗai Allah ya hana. Allah ya taimake mu. Sai ya ce alhukumu sabi, hukunci na bakwai shine at-talaqu, saki. Ya harimu ala zawji talaqul ha'id hala haidiha, haramun ne miji ya saki matarsa a lokacin da take haila. Ku kiyaye mata, in kina haila ba a sakin ki. Kar kuma ki ji cewa ana haila ba a saki, ki je lokacin kina haila ki tada bala'i, an yi magana ki ce sakanni. Wani murɗaɗɗe ne sai ya ƙyale ki, kin tambayi sakin ko kina haila sai ya ƙyale ki, sai kin gama hailan zai rama. Kaga dai an buɗe ƙofar shedan. Saboda faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fa talliquhunna li iddatihinna. Saboda faɗin Allah cewa ya kai annabi, idan za ku saki mata ku sake su da iddarsu. Ai fi halin yastaqbilna bihi iddatan ma'lumatan hina talaq, a halin da za su fuskanci idda in an sake su. Wala yakunu zalika illa idza talaqaha hamilan aw Tehran. Ba zai yiwu mace ta san idda da za ta yi ban an sake ta sai an sake ta tana da ciki ko tana cikin tsarki.
Min gairi jima'in, tsarkin da ba a sadu da ita cikin shi ba. Li'annaha idza tulliqat halal haidi lam tastaqbil al-idda, domin da an saki mace tana haila, ba ta san irin iddar da za ta yi ba. Haisu annal haida, yayin da ya kasance lallai ita wannan haila allati tulliqat fiha, wadda aka sake ta tana yin ta, la tuhsabu min al-idda, ba za a lissafa da ita ba. Ma'ana da mutum zai saki mace tana idda, to ai tana haila, to wannan hailar ba za a ƙirga da ita ba. Wa idza tulliqat Tehran ba'da al-jima'i, idan aka saki mace amma daga sakin da aka yi, daga hailarta ta ƙarshe zuwa yau akwai saki, ai akwai saduwa, to ba bai yiwa a sake ta. Ma'ana sanda za ka saki mace, ka tabbatar da tun hailarta da ta yi ƙarshe zuwa ranar da za ka yi sakin ba ku taɓa saduwa ba. Amma in dai ka sadu da ita daga hailar da ta yi ƙarshe zuwa yau, to baka da ikon ka sake ta, sai dai in ka yi niyyar sakin ka jira sai wata hailar ta zo. In ita ma ta yi hailar sai ta gama, in ta yi tsarki kafin ka sadu da ita ka sake ta, sannan ne saki na shari'a. Kun ga ana kwama tala ko ba a yi? Ana kwama tala. Allah ka shirya mu. Domin malam ce idan dullika Tehran ba'da jima'i, in an sake ta da tsarki bayan jima'i, lam takun al-iddatu allati tastaqbiluha ma'luma, to yanzu ba ta san irin iddar da za ta yi ba. Haisu innahu la yu'lam hal hamalat min hadha al-jima' wa ta'taddu bil hamli aw lam tahmil wa ta'taddu bil haid. Idan tsakanin waccan haila zuwa yanzu wani jiya ya sadu da mace, yau ma ya sadu da mace, kuma yanzu ya sake ta, ah to yanzu a saduwar bata sani ba ta ɗauki ciki. In ta ɗauki ciki, iddarta shine haifa ciki. In ba ta da ciki, iddarta shine tsarki uku. To bata sani ba yanzu tana da ciki ko ba ta da ciki a wannan saduwa. To ya za ka sake ta? Ba ka sakinta sai ta yi haila. Kun ga da ta gama haila, wannan yaƙini ne ba ta da ciki. Dan me mai ciki ba ta haila? Kun ga karatun mu ya fito ɗazu, karatun mu ya fito ɗazu. To in ka sake ta bayan ta yi haila kafin ka sadu da ita, nan ana da yaƙinin ba ta da ciki, domin tunda ta yi haila ba ta da ciki. Malam ya ce da haka bata san irin hailar da za ta yi ba. Fata ataddu bil hamli falamma lam yahsul al yaqin min naw'il idda, tunda ba ta da yaqini akan irin idda da za ta yi, hurima alaihi talaq hatta yatabayyana al amr. Dan haka sai aka haramta mishi ya sake ta sai al'amari ya bayyana. Yaushe ne zai sake ta yana da ƙini? Idan tana da ciki. In ya sake ta, haifa cikin ta shine iddarta. In kuma ya sake ta bayan ta gama haila kafin ya sadu da ita, nan ma ana da yaƙinin ba ta da ciki, don haka yanzu jini uku za ta yi. Fa talaqul ha'ila hala hailaha haramun lil ayati sabiqa. Sakin mai haila lokacin da take haila haramun ne saboda ayar da ta gabata. Walima sabata fi sahihaini wa ghairihima, da kuma hujjar da ta tabbata cikin hadisin Bukhari da Muslim da wasansu, min hadisi Ibn Umar, na hadisin Abdullahi dan Umar, annahu tallaqa imra'atahu wa hiya hailun, ya saki matarsa tana haila. Fa akhbara Umar bidhalika nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, Sayyidina Umar ya ba manzon Allah labari. Fa tagayyaza fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai ran manzon Allah ya ɓaci. Wa qala, ya ce murhu fal yuraji'ha, ka umarce shi ya dawo da matarsa, sun mal yumsikha, sannan ya riƙe ta har ta tadhura, har sai ta yi tsarki ta gama wannan hailar da ya sake ta. Summa tahiru, sannan ta yi wata haila. Summa tadhuru, sannan ta samu tsarki. Summa in sha amsaka ba'du, sannan in ya so ya ci gaba da riƙe matar shi. Wa in sha'a tallaka, in kuma ya so ya saki matar shi qabla an ya masa, kafin ya sadu da ita bayan gama haila. Fatilkal idda allati amara Allah an tutallaqa laha nisa, wannan ita ce iddar da Allah ya umarci a saki mata. Falau tallaqa rajulu imra'atahu wa hiya ha'idun, da mutum zai saki matarsa ta yi haila, fa huwa asimu, yayi laifi. Wa alaihi an yatuba ila Allah, dole ya tuba zuwa ga Allah. Wa an yarudda almar'ata ila ismatihi, kuma ya dawo da matar ƙarƙashin shi. Li yutalliqaha talaqan shar'iyyan, dan ya sake ta saki irin na shari'a, muwafiqan li amri Allah wa rasulihi, dan yayi muwafaqa da umarnin Allah da manzon Allah. Fa yatrukuha, ya batta ba'da raddiha, bayan ya dawo da ita, hatta tadhura min al-haidati allati talaqaha, ta gama hailar da ya sake ta. Summa tahidu marratan ukhra, ya jira sai ta yi wata hailar ta biyu. Summa idza dawra, sannan ya jira Ta gama, in sha'a abqaha, daga nan in ya so ya ci gaba da zama da matarsa, wa in sha'a dallaqaha, in ya so ya sake ta qabla an yujami'aha, kafin ya sadu da ita. Wannan shine ka'ida. To tambaya a nan wadda amsar ta sai gobe: idan mutum ya saki mace tana haila, mutum ya saki mace tana haila, ko kuma ya sake ta bayan ta gama haila kuma saduwa ta shiga, to sakin ya yiwu ko bai yiwu ba? Akwai wannan sakin, tunda an ce dole ya dawo da ita. To idan ya dawo da ita yanzu, wancan sakin babu shi ne ko za a ƙirga shi? Misali, bai taba sakin matar shi ba sai wannan karan. To amma sai sake ta tana idda. To da ya sake ta tana idda, sai aka ce dole ya dawo da ita. To da ya dawo da ita, yanzu tana nan free, ba saki ko ɗaya, ko wancan za a ƙirga shi? Gobe za mu ji wannan insha Allah.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.